Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Turken gida, kashi na 64. Sumbata ta yake da zafi-zafi, tun ina tamke bakina har sai da na saki, na ba da kai bori ya hau. Bai saki bakina ba sai da ya kai ni kwance bayan ya raba ni da rigar jikina. Ina haki yana haki, ya dakata yana kallo na. Yi wurgi daga cikin wandon da ya cire daga jikinsa. Ni da shi nake da muna kallon duka jikinmu. Abin da ba mu taɓa yi ba, in za mu ribaci juna sai a cikin duhu. Ba mu taɓa kaɗaicewa da juna cikin haske irin na yau ba. Ni za ki faɗa wa kin tsufa, Sadiya? Ni na ɓare ki a leda kina ‘yar yarinyar ki. Ni ma ke kika ɓare ni a leda ina saurayi na. Sadiya, ko wajen babu danshin ruwa? Ni Yusuf zan dasa sashi sai na bulbulo da wannan danshin. Ina shirin magana ya saka nauyin ƙirjinsa ya danne ni. Lokaci ɗaya na haɗe ni ɗinsa da nonuwa na. Har tsakiyar kaina na ji abin, ban dawo hayyaci na ba, na ji ya ƙara kama bakina. Komai da zafi-zafi yake yi min. Alamun yau in na shiga hannunsa sai na gane bani da wayo. Ai na gane, domin da gaske yake ko ba danshi sai ya bulbulo da wannan danshin, ni ta zubar da ruwa. Ranar ba inda ya laɓe biya shi a jikina ba, hauka ne kawai ban yi ba, amma har ihu sai da ya saka ni. Kusan fa shi duka kwanakinsa ya yi. Da ya sauka muna gama sauke numfashi sai ya sake tamƙo ni. Da na fara masa magiya sai ya ce ai na ce wajen babu danshi. To danshi yake so ya bulbulo min da shi. Da hasken wutar lantarki muka yi komai, yana kallo na ina kallon shi. Ni da na ji nauyi sai na rantse idanuwa na muka daina haɗa ido da shi. Bai ƙyale ni ba sai da ya ce na yadda ban tsufa ba, na yadda ko mun tsufa za mu iya samu wannan danshin ruwan. Na ce masa na amince, sannan ya sarara mu. Sai da na yi gashi, dukanmu sai da muka tsarkake jikinmu. Muka saka wasu kayan baccin muka koma muka kwanta maƙale da juna. Zuciya ta yi sanyi, duk haushin da nake ji akan Yallaɓai ya tafi. Ban ma san da fushin nawa ya je ba. Amma na danganta hakan da yadda ya fahimci ya yi laifi, kuma ya bani dama na yi magana, ya bani haƙuri. Bacci muka yi cikin salama maƙale da juna, wanda mun daɗe rabonmu da wannan yanayin. Ko bayan sallar asuba sai da Yallaɓai ya sake biyo danshin nan ta bakin shi. Bayan mun gama ne muna soke numfashi, ba mu ma tsarkake jikinmu ba. A lokacin kaina na saman hannunsa na hagu da ya rungumo ni da shi. Yallaɓai, Ranar da na je Kaduna, ya sake faɗa kamar mai jin bacci. Na samu miscarriage. Sai kuma na ga da sauri ya miƙe zaune, har yana wanci kalar da kaina. Sai kuma ya saka hannu ya tada ni zaune. Ina mai danne kafaɗuna da duka hannayen shi guda biyu. Me kika ce? Ina murmushi nace. Nace na samu bari a Kaduna. Cikin wata ɗaya ne, ni kaina ban san da shi ba sai da ya fada. Ƙura min ido yayi kafin ya ce, da gaske yake Sadiya? Ya faɗa da wani irin murna a muryarsa. Sai na gyaɗa masa kai, alamun haka ne. Sai kawai ya rungume ni kamkam yana faɗin alhamdulillah. Ka ji abin da na ce da kyau Yallaɓai? Na faɗa ina tantama in ya fahimci na ce bari ne. Sai dai saki rungumar da ya min yana kallo na, sannan ya riƙe hannayena yana dariya ya ce, na ji da kyau, kin yi barin ciki ko Sadiya? Sai na gyaɗa masa kai, sai kawai ya ce, ina farin ciki ne, aƙalla dai ina da yaƙinin zaki sake haihuwa. Zan sake ganin ki ɗauke da ciki na, Sadiya. Murnar da ya ta bani mamaki, ban taɓa tunanin zai yi murna in na ƙara samun ciki ba. Na yi kewan laulayinki, fushinki in kina da ciki. Na yi kewa ganin kumburarren ƙafafuwanki. Na yi kewa ganin cikinki ya turo, Sadiya. Ina kewa ganin kina shayar da bibi. Everything da kika sani ina kewar shi a tare da ki. Hawaye suka cika min kwarmin idanuwana. Aƙalla yanzu zan ta saka hope, sannan zan ƙara dagewa ko? Ya ƙara shi faɗa yana mai shafa jikina. Shi murna kawai yake yi. Kai baka jimamin rashin cikin da muka yi? Sai sannan ya ɗan sauya fuska kafin ya ce, na yi jimami sosai, amma me ya fitar da shi? Wannan tafiyar da kika yi ranki a ɓace ko? Ban ba shi amsa ba, ya saka hannu ya ɗan mara kanshi, yana faɗin, ni ne ko? Ni ne ko? Sai kuma ya koma ya kwanta akan cinyata ta wajen cibiyata yana faɗin, ni ne na ɓata ma Umma rai. Laifina ne da ya saka muka rasa gudan jinin mu. Sadiya ki yafe mu. Ya faɗa lokaci ɗaya na rungumo ciki na zuwa ƙuguna. Sai na shafa kanshi cikin tattausan lafazi na ce, ba laifinka ba ne, dama can Allah ya ba mai zama ba ne, kuma Allah zai ba mu wani, kaji ko? Sai ya ɗago yana kallo na, kafin na gyaɗa masa kai. Ina faɗin insha Allahu, kar ka damu. Sai sake kuma ya kwantar da kansa a cinyata yana faɗin, insha Allahu ma ya bi cikin danshin ya shige. Me? Na tambaya ina kallon shi. Ciki na ya shafa, kafin ma ya magana na samu amsa na, sai na samu kaina da amsawa da Allah ya sa. Dukawa ne da kaina na sambaci goshinsa. Ina ƙaunar ki Sadiyata. Ni ma haka. Kimami, ina son ka yallaɓai na. Na faɗa ina yi masa murmushi. Shi ma kallo na yake cike da so da ƙauna. Muna wannan kwanciyar ta soyayya, Na zayyane masa abin da ya faru a Kaduna da kwanakin da na yi a gadon asibiti. Ban ji daɗin da ba ni na wahala da ke ba. Haka Allah ya so. Allah ya saka ma Amina da mijinta da alkhairi. Amin, amin. Shikenan faɗa ya ƙare tsakanina da yallaɓai, ni da nace ko na yafe masa ba zan manta ba. Sai gashi da na manta na kawo mijina gam. Mun kuma baya ɗinkewa da nuna wa juna soyayya. Jidda kam tana lura da mun shirya, ranar hatsiya ta yi min. Da ta ga na kira mai ƙunshi har gida tana yi min. Buɗe bakin yarinyar sai ce min ta yi, "Su Umma manya, an gama fushi da Abba kuma yanzu an dawo ana yi masa kwalliya." Da na ɓalla mata rana sannan na raka ta da uwa, sai ta shige ɗaki tana min dariya. Da yallaɓai ya dawo sai da na faɗa masa. Shi ma dariyan yayi kafin ya ce, "A to, da gaskiyan uwata. An gama min yanga da jan aji, an ga dai ba wani sai ni, an dawo min." Da ya faɗa haka sai na maka masa filan da yake hannuna ina kunkuni. Ina cewa zan da yi maneji da shi. Shi ko ya ce ko yanzu ya tashi ƙara aure zai samu budurwa. Ni kuma in na samu tsoho ma na gode ma Allah. Domin duk ya gama siɗe danshin. Haka ne ta maka masa bulo, amma bai shiru ba sai da ya ƙarasa. Ai ko ya daku da filan kujera. Amina ma sai da ta yi min shaƙiyanci daga ta kira muna waya ina faɗin yallaɓai ma ya ce a yi masa godiya ita da Dakta. Sai cewa ta yi, "Ya Sadiya, wai kin yafe min yallaɓan ne da kika ba shi labarin kin samu ɓari?" To ya na iya, Amina? Ya yi ta bani haƙuri sannan ya ce sharrin shaiɗan ne shi yasa na haƙura. Sai kawai Amina ta fara min dariya. Nan fa kika ce har abada ba za ki manta da abin da ya miki ba. Cikin masifa na ce, "Ai ban ce na manta ba, na dai ce na yafe masa. Kuma kowa ai yana kuskure ko?" Ganin ta mai da ni mahaukaciya ya saka na kashe wayata ina masifa. Ni kaina ina mamakin yadda duk yadda na kai ga ƙullatar yallaɓai, da ya zo ya lallashe ni ya bani haƙuri shikenan, sai na ji na haƙura. Sannan na manta da komai, mun ci gaba da rayuwarmu kamar komai bai faru ba. Ganin mun shirya ya saka ni ce ya dawo min da ɗana Khalifa. Ina jin haka washe gari sai ga Gimbe ya kwaso min ita da yaran gaba ɗaya. Nan suka yi min yini, har dare muna tare, ranar kuma yallaɓai yana gidana ne. Da daddare muna falon yallaɓai, yaran kuma suna falon su. Sai ga Bibi ta zo kawo min ƙarar Khalifa, wai yana min tsalle saman kujera. "Ƙyale shi baby, shi ma gidansu ne, ki bar shi ya shaƙata." Yallaɓai ya gano magana na cusa masa, ita kuma sai ta miƙe tana faɗin, "Dan yana gidansu ai ba za a bar shi ya yi ɓanna ba." Da motar ta zo, bayan isha'i ta tuƙa kanta da yara suka koma gida. Khalifa da na ce ta bar min shi ne, ta ce jibi za su tafi Rano. Ganin kamar ba ta son barin nashi, shi ya saka ni ƙyale ta. Yallaɓai kuma na ji amma bai yi magana ba. Sai da muka yi shirin kwanciya sannan yallaɓai ya yi maganar akan maganar da na yi ɗazu akan Khalifa. La, Allah ni ba da wata manufa na yi magana ba. To shikenan tunda kin ce haka. Da haka aka bar maganar, amma na ji sanyi a raina tunda ya fahimci inda magana ta ta dosa. Ni dai ban sanya abin yake ba, amma ran da Khalifa ya zo gidana zai kwana. Da ya yi bacci uban ya kai shi ɗakin sujadda, ya kuma ce ko zai yi kukan jini su bar shi, in ya gaji zai kwanta. Sai ga shi ranar baccin mu muka sha. Sai da safe Jidda ke faɗin ya tashi yana rigima yana kiran sunan Abba. Da ya ga an yi banza da shi shine ya koma ya kwanta. Tun daga lokacin na samu lafiyar Khalifa, a raina na ce dama iskanci ne. Da na yi shiru da yanzu an daɗe ana cuta ta. Ganin mun samu jituwa da yallaɓai, a wani dare da yana gidana bayan mun gama samun nutsuwa, sai na ce masa ina so zan koma makaranta. Makaranta? Wace makarantar? Islamiyya? Yallaɓai ya tambaya cikin mamaki. A'a, boko dai. Masters nake so na koma na yi. Ko ba sai yallaɓai ya fara min dariya ba? Sai ka ce ya ga mahaukaciya sabon kamu, nan da nan na harzuƙa. Menene abin dariya a magana ta? Sai dakata yana faɗin, "Ki haƙuri, amma magana ce ta bani dariya. Ki yanzu gote gote da ke da budurwar ƴarki ce zaki koma makaranta? To ana girma da karatu ne?" A'a, kawai dai. Sai kawai ya ci gaba da dariyar shi. Na cika ne fam ina shirin fashewa. Kinga, yi haƙuri. Izinin ka nake nema, shekarar da za mu shiga nake so na koma. To ai ni ba zan hana ki ba, amma da zan baki wata shawara. Sai na kalle shi ta wutsiyar ido, duk da akwai duhu a ɗakin, amma muna kallon juna ta hasken da ke shigowa ta jikin labulen windo ɗin bedroom ɗin. Kina so? Ina jin ka, na faɗa a daƙune. Ki haƙura da karatun nan, Sadiya. Digiri gare ki fa. Yanzu mata nawa ne ke neman kwalin karatun ki ba su samu ba? Koma makaranta abu ne mai kyau, amma wahala kawai za ki ƙara ma kanki a yanzu. Saboda ƙwaƙwalwa ba za ki haɗa ta da lokacin baya da na yanzu ba. Wannan ne shawaran? Na faɗa ina kallon shi, domin so ne ma na juya masa baya. Shawaran ita ce ki bari kawai na ƙara miki jari. Ki ci gaba da kasuwancin sai da hijabanki kawai.
Ya gama faɗa har yana wata dariya. Raina ya ɓaci na kufula. Ka bani izini na cigaba da karatun? Why not? In kina sha'awa sai na ce Allah ya bada sa'a. Amin. Na faɗa a zafafe sannan na juya masa baya. Sai biyo ne na faɗin, to jarin fa? Bana buƙata. To, shikenan ko kuɗi na sun huta. Ya faɗa yana min dariya. Ƙara shige min yana tsokana ta da Sadiya ta masu masters. Ke dole sai kin kamo kwalin karatu na? Ina jin sa ne masa banza domin haushi ya bani. Ya ina magana ci gaba na kuma yana yi min dariya. Tun daga lokacin ya samu sara da na yi magana sai ya ce su Sadiyalla masu digiri da masters. Ni ko na ce da ikon Allah. Na gane in ina fushi ma ya fi jin daɗin tsokana ta, sai na daina nuna na ji haushin. Maganar jari kuma tunda na ce ba na so bai ƙara min magana ba. Ni kuma da gaske ba na so. Shi yasa ma har sai Hamza na faɗa mu zan koma makaranta. Da na ce yallaɓai ya amince, fatan alkhairi kawai suka yi min. Na gama shiri na tsaf saboda muna tunkarar sabuwar shekara da cewa ko yallaɓai bai taimaka min da sisin shi ba, zan kwashe jarin hijabai na na koma makaranta da shi. 2020. Da gaske nake yi na nemi gurbin masters a BUK Kano, kuma har na samu, har na yi cuku-cuku. Kuma ilai da digiri na na farko na sake ɗauka. Na kula da tattalin arziki wato economics. Sannan Jidda na san da biya JAMB, inda sai bayan sun rubuta JAMB ɗin za su fara jarabawa su ta WAEC. Ko lokacin da Jidda za ta cike JAMB tare da Musbahu suka je. Ni ban san ina ta cike ba, sai dai ta dawo take faɗa min a First Choice ABU Zaria ta cike. Ni dai ba ruwana, kin san dai abban ku ya ce a garin nan zaki yi karatu, baya son nesa. To ni umma ina son ABU ne, kuma ai ba ga kawo Hamza a Zaria ba. Kallanta ne kafin na ce, ya san da shi din ya ce ba za ki je ba. Za ta fara min magiya na katse ta da faɗin, ba ruwana, na ma faɗa miki. Aiko da ya dawo ta faɗa masa ta sha faɗa, ya kuma ce mata ta ma cire rai, ba inda za ta yi. Ta ma cire rai, ba a nan za ta yi ba, ba a nan za ta yi ba, BUK za ta yi, domin baya so ta yi nesa. Jidda na ji tana gani dole ta cire rai, tunda ya ce ba za ta je ba to magana ta ƙare. Ashe ya je sun yi magana da Gimbiya, ita ma ta roƙe shi, amma ya ce ya gama maganarsa. Ni dama ban saka baki ba, saboda tunda ya kafe da wahala ya sauya ra'ayi. In fact ni ma shirin nawa karatun nake yi. Yallaɓai tun yana ɗauka wasa ne, har dai ya ga na miƙe ga kaina. Wasu abubuwan duk da online da ta yi min su, sauran kuma na shiga cikin makaranta na ƙarasa. Da dai yallaɓai ya ga tabbas na samu admission, har yana zuga ni wai ne part time. Ni kuwa na ce full time zan yi, ɗa gare ni ko jika da zan yi part time. Sai ya yi shiru. Ina shirin yin registration ne ma yallaɓai ya bani kuɗi, ya ce na hidiman makaranta. Ban tambaye shi ba, kuma da bai bani ba ba zan tambaya ba. Kwatsam kawai aka fara cutar corona a Najeriya. Dama tun Disamba 2019 cutar ta fara ɓulla. Ana maganar ta a kafafen sada zumunta. Kafin a motsa ta fara yaɗuwa a Najeriya, kafin ka ce me an shiga lockdown. Wannan hutun na corona shi ya ruguza burina na komawa makaranta. Yallaɓai sai ya koma yana min dariya. Har wani suna ya saka min, wai mai kwalin masters zaman gida dole. Sai gashi daga ni har yara mun koma mun dafe a gida. Jidda ke bani tausayi, su da ke da shirin zana jarabawa fida an yi musu tsiya. Ban ji daɗin bullowar cutar corona ba, sannan ban ji daɗin lockdown ɗin da aka sanya mana ba, gaba ɗaya ƙasa ta tsaya cak. Ba karatu ba zuwa aiki, komai ya tsaya. In fita ta kama ka dole sai ka saka takunkumi kamar wani ɓarawo, kana taka tsantsan. Shi kenan burina na son koma makaranta ya tsaya cak shi ma, amma duk da haka ban karaya ba. Faɗa ma kaina nake na san ɗan lokaci ne, ƙasa za ta daidaita na cika burina na koma makaranta. Kowa na cikin takura da wannan lockdown ɗin, amma sai na kamar yallaɓai shi murna ma yake yi. Ko dan ba aikin gwamnati yake yi ba ne, wataƙila? Domin ya ga nashi ayyukan ba su tsaya ba ne shi yasa. Sai daga baya na fahimci har da zamana a gida ban samu tafiya makaranta ba, kamar yadda na ci buri. Saboda ba shi da aiki sai tsokana ta. Har wani suna ya saka min yanzu, Hajiya Sadiya mai kwalin masters. In kuma ya tashi tsokana ta da cewa masu masters dai an koma zaman gida. Tun ina nuna jin haushi na shi kuma ya ta dariya. Har wani jin daɗin tsokana ta yake yi. Na ƙudurta a raina in ya sake tsokana ta sai na mayar masa da martani. Kamar ya kusan ina jiran shi, sai gashi ranar ya kwana a gidan Gimbiya. Sai biyo ni gidan da safe mu gaisa. Sai ya iske ni na ci gayu na cikin riga da wando. Ina zaune a saman kujerar falo ina danna wayata. Lokaci ɗaya kuma ina kallon talabijin ɗin da Bibi ta kunna, katun ake yi a MBC 3. Da Sarhedi mai kayan ɗa'a muke chat, na tura mata cikon kuɗinta, domin satin da ya wuce na sayi maganin sanyi da haɗin kaza. Tana ta min tsiya, saboda sai da ta ƙara kira na ta ce ta ji shiru bata je ni ba. Ni kuma na ce mata lokacin muna ɗan hatsaniya ne da mai gidan. Da yake ta san yanayin tunda ita ma mata aure ce.
Ce mazan ne sai a hankali. Su yi tutso in sun so a yi daɗi ana yi. In suka so tsiya ma sun san ta kanshi. Shi ne fa muke ta hira da ita akan matsalolin rayuwa na yau da gobe. Jidda na ɗaki tunda suka daina zuwa makaranta, in dai ba aiki za ta yi ba tana cikin ɗaki tana karatu. Baby ce ‘yar falo mai ta hidiman mu. Ita ma ɗin yau tana can falon abban nasu. Tana zane-zane a takardu, ta bani ni kaɗai ina ta danna wayata. To tunda an kulle mu a gida sai kafafen sada zumunta suka zama ababen ɗebe mana kewa. Na ji shigowarsa suna magana da Baby a falo. Ban tashi daga zaunen da nake ba. Sai gashi ya shigo cikin shiga ƙananan kaya. Ni yallaɓai har mamaki yake bani, shi bai san ya girma ba ne? Ko dan jikinsa baya nuna shekaransa. Ya kama kafa wajen shekaru 47, amma kuma yana jin kansa kamar ɗan shekaru 30. Wannan kallon fa madam, ya faɗa lokaci ɗaya yana jan hanci na. Ashe ya ƙara so haka ba na ban sani ba. Ko na yi miki kyau ne? Ya sake faɗa yana min murmushi, har yana kashe min ido ɗaya. Sai na dariya kafin na ce, wani kyau? Ina kallon ka ne a raina ina cewa yallaɓai na ya fara tsufa. Yana zama gefe na yana faɗin, ko? Ke dai ce da magana ki, amma har yanzu ne nake yi kamar ɗan saurayi mai shekaru 30. Sai na bige kafaɗarsa ina dariya kafin na ce, Jidda fa ƴarka ce, ko ka manta ne? Sai ya jawo kafaɗa ta saman tashi ya saka hannunsa guda ɗaya ya zagayo ƙuguna da shi. To sai me? Ke in ba fa na faɗa ba ɗan saurayi ake kallo na, kuma tsaf na tsaye da budurwa ƴar sha za ta tsaya min. Hararsa ne kafin na ce, wai ko dai ƙara aure zaki da yarinya ƙarama ne yallaɓai? Me kika gani? Ya faɗa yana dariya ƙasa-ƙasa. To na ga daga an fara magana zaka ce ko yanzu zaka iya aure yarinya ƴar sha sa a Jidda. To in ma da gaske ne haramun ne? Ai sai na buɗe baki ina kallon yallaɓai. Ganin na kasa magana ne ya saka ya rufe min baki yana min dariya. Sai na ture shi gefe ina hararar shi. Shi kuma yana ƙara naniƙe ni ina ture shi yana yi min dariya. Mai sadi kishi. Ina ruwana? Ai ba kaina za ta zauna ba. Kuma ai ni ka gama yi min kishiya. Gimbiya ce akan layi. Dariya nishaɗi ya kafin ya ce, ka ji ta kamar gaske. Ni masa banza. Saboda na ga alamun yana son maganar, yi dariya yana jin nishaɗi. Da gaske nake yi, ai ya gama min kishiya. Ko ta zai aura sai dai Gimbiya ta ji kwatankwacin yadda na ji a lokacin da ya auro ta. Kallonsa nake yana tambaya ta Jidda, na ce tana ɗaki. Sai ya tashi ya shiga ɗakin na bi shi da kallo. Yallaɓai bai taɓa ce min yana sha'awar tara mata ba. Amma ni a raina nake jin giya kuɗi za ta iya ɗibarsa ya ji mun yi masa kaɗan. Kuma wannan wargajejen filin da na ji labarin ya siya ba iya ni da Gimbiya ba ne. Wataƙila sashen mata huɗu ne zai gina a hasashe na, tunda bai taɓa furta min haka ba. Ya ce sai an gama ginin kamfanin shi an buɗe shi, sannan zai fara ginin gida. Can kwanaki ma da muka yi ta hanyar na ga kamfani ya yi nisa, kaɗan ya rage a ƙarasa. In ana misalin maza jajirtattu masu jajircewa da juriya, to sunan yallaɓai zan fara kamawa. A shekarun da na san shi sama da shekaru 18, ya jajirce domin mafarkinsa ya tabbata na gina kamfanin shi. Domin ya taimaki matasa da aikin yi, to ko a haka ya tsaya wallahi ya ci gaba. Domin matasan da suke aiki a ƙarƙashin shi, shi kanshi bai san iyakarsu ba. Da masu ilimin da waɗanda ba su da ilimin, duk nashi ne. Masu ilimin suna aiki a ɓangaren ma'aikatan shi, marasa ilimin kuma suna aiki a ɓangaren kwangilar gine-ginen shi. Kuma yana da tausayi da kyautatawa, ga kuma inda yake kyautata mana mu da iyayen shi, shi ya saka Allah ba zai bar shi ya taɓe ba. Ke wai me ke damun ki kike yawan shiga tunani ne? Na ji yana faɗa lokaci ɗaya yana mai zama a gefe na. Haina wani jawo ni jikinsa yana shafa bayana zuwa ƙuguna, sannan ya ci gaba da faɗin. Menene? Faɗa min damuwar ki yanzu ne miki maganinta. Kamar abin arziki na dago ina kallon shi kafin na ce ina faɗin. Yallaɓai, wai yaushe za a buɗe gari ne? Tsakani da Allah ba a kyauta mana ba, da yanzu fa mun yi nisa da lectures. Me yallaɓai zai in ba dariya ba, har yana ƙyaƙyatawa. Ni kuma sai na haɗe rai na koma gefe ne ba kam. Ina jiran ya taɓo ni na sauke masa jin haushin da nake ji. Ai in zaki shirya zaman gida ki shirya, domin cutar ma ƙara yaɗuwa take yi. Ba ma magana a buɗe gari. Kallo na yake yi fa yana tantsara min dariya. Hajiya Masters, ki wannan masters ɗin naki a gidan aurenki. Taho mu je ciki, ni ma ai malami ne sai na baki karatu. Ya miƙo hannu ya kama ni na bige hannun shi ina hararar shi, amma bai saka ya daina dariya ba. Yallaɓai, na kira sunan shi a tsime. Na'am, mai sadi masu kwalin masters. Ni dai ko murna kake da faruwar wannan abin ne? Ko da macin da kace ka bani na koma makaranta ba har zuciyarka ba ne. Na ƙara shi ina mai ƙura masa ido. Ina danne dariya sai ya ce, wallahi har raina na amince miki. Ya za a yi murna da haka? Ya ƙara shi faɗa yana ɗaga hannu sama. Amma bai daina min dariya ba. Na kamar murna kake yi, Wato gara da aka yi haka ko? Murna kuma da girma na Sadiya, ya faɗa yana so sajensa, amma bai daina dariya ba. Kawai sai na miƙe fu da wayata ina faɗo. Oho, in ma ka nuna murnan gwara da aka yi ne, gwara ka daina. Saboda ba ni kaɗai bace a gidan, har da 'ya'yanka. Kuma haka ne ba, ya faɗa yana kuma ci gaba da dariya. Kuma insha Allahu za a buɗe gari kuma zan shiga makaranta. Ehe. Na faɗa ina mai ban masa falon, sai ya biyo ni yana faɗin. Insha Allahu, waye sai ya hana ki zama mai kwalin masters? Gaba ɗaya yallaɓai ya maida ni abin nishaɗinsa. Na so in shige ɗaki na rufe ne, sai ya shammace ni ya biyo ni yana faɗin. Shi fa ba dariya yake yi min ba. Wallahi in na tuna inda kika ci burin karatun nan, sai na ji duk ba daɗi. Sorry my Sadi, insha Allahu zaman gidan ba zai yi tsawo ba. Wani kallo ne masa, saboda yana faɗa ne amma yana danne dariyar shi. Kawai sai na fusata na jawo fulo na wurga masa ina faɗin. Ka fita yallaɓai. Na je ina? Har tsayawa yake yi yana tambaya ta, sai na ƙara raramo ɗayan ina ƙoƙarin jifansa da shi. Sai mamaye ne ya rungume ni yana min dariya, ni kuma ina fusge-fusge. Sai ya fara min cakulkuli, a dole sai da na yi dariya. Yallaɓai akwai mugunta wallahi, sai da na yi hawaye. Hafa sai da na ce masa zan yi fitsari a wanda in bai daina ba sannan ya ƙyale ni. Bai bi gidan ba sai da na daina fushi na dawo ina dariya. Ni ce har haraba na raka shi muna soyewan mu. Tun ina saka ran za a buɗe gari ne da registration ɗin makarantar har na cire rai. Ganin har mun shiga wata 2 muna kwararar na uku. Sai na ce gwara na zauna ne kaina tunanin mafita. Tunda karatu dai ba zai yiwu ba. Gwara na mai da hankali na kan sana'ar hijabai na da yadda zan ƙara inganta shi. Sai na fara tunanin sunan da zan sanya wa kasuwanci na. Da ƙwaƙwalwa ta ƙi sai na nemo Jidda, na ce ta sama min suna. Haka muka zauna muna ta zaɓe-zaɓe. Har suna na taɗa shi da yallaɓai, Sariyuf, na ce ba na so. Da a baya ne zan iya haɗawa da shi. Amma tun da ya yi min kishiya na fahimci yallaɓai ba nawa ba ne ni kaɗai. Ta haɗa da harufan sunanta da na bebi. Na ce ba na so, sunan ya yi kama da na ma'aikatan yallaɓai, HM Tafida and Sons Limited. Sai na ce a samu dai wani. Ganin zai wahala na ce kawai ta haɗa min da sunana. Mun yi kwanaki ba a samu wanda ya yi min ba, sai da na ce mata ina so na saro Inna Biyas. Sai ta ce to bari a haɗa gaba ɗaya. Da kyar dai Jidda ta samo min Sadi S Yasha Hijabs Ammu. Sai na ji sunan ya kwanta min a rai. Nan take na ce bari mu tafi da wannan sunan kawai. Musbahu na nema, tunda shine ɗan gida kuma idan gari ne, kusan ya san ko ina. Inda Allah ya taimake ni, kuɗin da yallaɓai ya tura min na hidimar makaranta da na ce zan maida masa, sai ya ce na riƙe na ƙara jari ya ban min. Da su ne amfani domin ƙara bunƙasa kasuwanci na. Musbahu ya shige min gaba aka buga min ledojin tambarin logo na da Sadi S Yashi Hijabs and Mu. An yi manya da ƙanana, sannan an yi na kwali, su na manyan customers ne. Sannan an yi min sticker na mannawa a jikin kaya. Bayan na siyi ledoji farare da zan riƙa saka hijaban da kayan in an siya. Tunda dai an samu zaman gida, bari mu kama sana'a, zama bai gama ba. Musbahu ya saka cikin masu zanensa na kamfani ya zana min logo mai kyau, na saka shi a duka handle ɗina na kafafen sada zumunta. Alhamdulillah, to yanzu kar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 65. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.